Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ga nan gurin da rana, ga inuwa, mu koma shi na sa maka kujera sai.
Islam. Islam. Islam.
Na'am.
So nawa na kira ki?
So uku.
So uku na kira ki ko? To ki buɗe kunnenki ki saurare ni, ki ji abin da zan gaya miki. Tunda na ga ke ba kya ganewa, zan miki karatu na ƙarshe yanzu. Ki duba ki ga bawan Allah nan mijinki. Yaron nan da ya zo kafin ki zo yabanki yake. Baya son ɓacin ranki, baya son abin da zai dame ki. Amma ke abin da kika ɗauko wa kanki kenan, so kike ki ƙulla kanki ƙulli suwar tsiya. Ki wa kanki dundu na tsiya a yanzu da lokacin bai dace ba, lokacin da aka yi abu duk biki ba, sai yanzu kike nema kanki. Duk da na san rigimar taki ko menene ya haddasa ta, ni na san abin da yake saki.
Menene shi, Umma?
Menene kuwa? Ciki ne da ke Islam. Duk shine kike wannan fitintunin, ba za ki ba a hankali a rayuwarki ba.
Ciki.
Kwarai kuwa.
To ya aka kika san ina da ciki, Umma?
Islam kenan. Ni za ki cewa ya aka yi na san kina da ciki? Haba Islam.
In ku cikin nan ne, Umma, gwanda ma ya ɓare ni na huta. Dan wallahi bana son aihuwa a gidan wannan mutumin. Na tsane shi, bana son shi.
Ke! Islam. Me haka yau har kin sa hannuna ya sauka a jikinki da sunan duka? Wace irin rayuwa ce wannan kike yi? Yi? Me haka? Cikin ne kike cewa za kin manta da in biki in ke kin manta, ni ban manta ba. Ni ina tunane da abin lokacin da nake magana bana son haihuwar taki da shi, me kika ce? Sai yanzu da Allah ya bayar abin shekara da shekaru ba a yi ba, sannan ki zo ki ce min wai ba kya so. To wallahi bari in gaya miki. Na kafa hujja da wannan maganar taki. Wallahi kin ga wannan cikin ba ni ce mai shi ba. Kuma moriyar shi ku za ku ci moriyar shi, saboda lokacin watakila za ki haifi dan ma ki zo ki ci moriyar shi, ni na gaji da sanin da zuwa na shiga maraban ku, ƙarshen ta ma ni bana nan. To bari ki ji in gaya miki, wallahi idan wannan cikin ya bare a jikinki Islam, na tabbata ke ce, kuma wallahi ba ni ba ki daga ranar. Na gama da rayuwarki wallahi, kin ji na gaya miki.
Shikenan Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka, ki haƙuri.
To ki kiyaye, shine magana na gaya miki. Kuma ki tashi yanzu ba sai an jima ba, ki kama hanya ki tafi gidanki, na gaya miki. Ai ni ce nake cewa da ki dawo gidan ki zauna, yanzu kuma na ce ba za ki zauna ba, ki tafi gidanki ki je ki zauna.
Umma, yau ne kike kora?
Na kore ki saboda gidan mijinki shine gurin zaman ki, ba nan ba.
Shi ya ce man zauna in jira shi zuwa yamma zai zo mu tafi.
Kin tabbata haka kuka yi? To shikenan. Ki jira shi, Allah ya kai mu yamma ya zo ya ɗauke ki ku tafi.
Halin so.
Na san kai ba sa'ana ba ne ta ko'ina, amma idan ka aure ni tabbas zan ji daɗin haka, kuma Allah zai baka lada.
To, Baraka, ita a soyayya babu maganar sa'a. Ba sharaɗi ba ne in za a yi soyayya sai ya kasance mai kuɗi da mai kuɗi, ko talaka da talaka, ko mai ilimi da mai ilimi, ko tsoho da tsohuwa, ko kuma yaro da yarinya. Idan an samu daidaito da fahimtar juna tsakanin mabambanta a daraja ko a kima ko a wasu abubuwa makamantan wannan, duka ana iya yin soyayya. Da haka ki daina wannan magana. Yanzu hakan gashi na zo gurinki. Babban abin da ya sa na har na ji cewa lallai ya kamata na zo, irin kalmomin da kike riƙa faɗa na cewa wai masu kuɗi ba sa son kaza, ba sa son kaza, a'a, ba haka ba ne. Kuma wannan ya tabbatar miki da cewa na saɓa da irin al'adar da kike ji ana faɗa. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kina da kima da darajar da ta sa gashi har na ɗauko ƙafa na zo inda kike. Haka kin ga wancan tunanin sai ya bar kanki. Ba shi ne abin da ya sa ni ba na zuwa wurinki ba. Dalili na da na faɗa miki tun farko shi ne dalilin da ya sanya ban iya zuwa inda kike ba.
Haka ne, amma Allah ya sani ina son ka. Ba don komai ba, ba kuma wai don dukiyarka ba, kawai ina son kyawawan halayenka da kyakkyawar ɗabi'arka.
Gaskiya ne, na yarda, na san kina so na, na kuma shaida haka. Kuma ke ma Baraka abar so ce, ba abar a guda ba ce. Kuma insha Allah wannan ƙaunar da kike min za ta yi amfani. Ba zan manta da ita ba, kuma zan baki gudunmawa, zan kuma faranta miki, insha Allah za ki samu abin da kike so. Da haka maganar ba ta ce ni da ke ba, na zo ne don ki farin ciki, amma magana ta aure da manya ake yin ta. Saboda haka biiznillahi zan yi magana da yayanki, shi zai daina duk abin da ake ciki zai sanar da ke insha Allah.
Allah ya yarda.
Gaskiya ne, yanzu na san ranki yayi fari. To an ce ba kyauta tukuici, ni kuma tukuici zaki bani.
Ni dai yanzu ka ga bani da komai. Kaga ko ruwa ma ban kawo maka ba. Amma ina da ragowar rake guda ɗaya da yayana ya kawo min jiya. Ko in kawo maka shi za ka sha?
To ba damuwa. To kuma ai raken naki ne kin ce. A bani ko ke biki sha ba?
A'a, in ka ce za ka sha ni sai na haƙura na baka. Farin cikin ka ai ya fi nawa.
To na yadda, karɓo raken.
Gina soyayya ta gaskiya, kai ne za ka ci moriya, kar kai waso fariya, domin zai kai ka kankaya, domin shi ke da zuciya har da jiki gaba ɗaya, sai da taka tsantsan halin so zai sa kai hajijiya.
Wato Yusha'u, gaskiya abin akwai abin ban mamaki a cikin wannan lamari.
Jibrin, wannan abun kana gani ko ba asiri aka yi mun ba, yarinyar nan ba asiri ta yi mun ba kuwa?
Asiri? Haba. Bai kamata don irin waɗannan abubuwan suna faruwa mu dinga danganta su da asiri ba. Wato Yusha'u, abin da ka kasa ganewa ko kuma ka manta shi ne, a lokutan baya kai ma fa ka yi waɗannan kuskuren da yarinyar nan take yi. Don haka kuskure ne ka yi, ita ma yanzu ta karɓa take yi. Don haka ina ganin ba wani abu ne wani ɓoyayye ba.
Ni kaina abubuwan da nake yanzu da za a ce zan yi su ko kuma ni nake yin su da ba zan yadda zan yi su ba. Abin kaina yana bani mamaki.
Haka ne, wato idan Allah yana so ya nuna ma kuskurenka, idan kai abu da ka ci gaba sai Allah ya dinga nuna ma cewar ba daidai, sai ka dinga ganin ɓaci a cikin abubuwan da kake yi. Amma idan yana so ya ƙyale ka ranar lahira ya kama ka, to sai ka ga kana ta yin abin, kana ta yin abin, kana ta ganin ci gaba. Kuma kai ka san kuskure ne. Don haka kuskuren da kake yi ne ya kamata a ce kai da kanka ka gyara, ba wani ne zai gyara ma ba.
Jibrin, anya ko kana gani yarinyar nan ba rabuwa zan yi da ita ba kuwa?
Kamar yaya? Ai ba zancen haƙuri. Mata taka ce, gida naka ne, ba wanda zai taru ko tiryan tiryan ya shiga har gidanka ya gyara ma gidanka. Kai ya kamata ka shiga gidanka ka gyara. Ka san kuskuren da kai, ka san kuskuren da take yi, don haka sai ka haɗu ka gyara. Don haka ba wani wanda zai zo, ni ba zan shiga gidanka in gyara ma gidanka ba. Shine shawarar da zan baka.
To amma fa abubuwan nan fa suna bani mamaki. A ce wai ni nake aikata.
Yusha'u! Yusha'u!
Lafiya?
Kaji, ita ce fa.
Ai, surutun me yake? Yusha'u!
Kira fa take yi.
A sai ka je, sai ka ƙoƙari ka je. Allah ya fidda kai.
Ke yanzu dan munafunci mu gama magana da ke shine dan abin da ya bai kika ɗauka kika kai ɗaki kika ɓoye?
Ai bai ma tafi ba bare ya bani abin ma da zan ɓoye. Bai ma.
Kar ki kawo min rainin hankali. Kar ki kawo min rainin hankali. Na fi ki sanin duniya da duniyanci.
Na sani dan girman Allah ne da yake haƙuri. Ni fa ne miki alƙawari wallahi ibani zan zo in baki.
To bari in gaya miki. Ni yanzu in har kin ce bai tafi ba, to kafa ta kafa ki sai na ga dil, na ga zahiri. Dan ba zai yi ki zo ki lulluɓe ni a kwali ba.
Mu je ina tare?
Ai kafa ta kafa ki, mu je can in ga zahiri, in bai tafi ban tsaya in sallame ki, ki bani abin da zaki bani. Ki ɗau.
Yanzu sai na tafi da ke gaban saurayi zangangan da ke ki kashe min kasuwa?
Yo menene? Saboda ba sanin girman alkawari kika yi ba, dan kin tafi da ni zangangan menene? Sai ki ce matar wanki ce.
A'a wallahi ba zan iya ba.
To bari in gaya miki gaskiya. Kafa ta kafa ki zan makale a can. Idan kin karɓo yana baki Ba magana ki ɓoye ɓoye ko ki muna muna in gan sirriyar aini in karɓi kaso na. Ni nan da ke gani in dai aka zo batun kuɗi babu sauƙi. Ba na ganin mutuncin komai a duniya sama da kuɗi. Zan iya zigidar akan kuɗi.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki ni kike ja inna lillahi? Shedan ce ni? Kike neman tsari da ni? Alƙawari ne. Shi yasa nake tambayar kayana. Babu abin da na san muhimmancinsa sama da alƙawari. Babu abin da nake girmama saboda sama da alƙawari. Bare a ce an min alƙawari na kuɗi ido na rufewa yake gaba ɗaya in gaya miki sai in zama makauniya. Ba abin da nake ganin mutunci sama da kuɗi. Babu abin da ba zan iya ba akan kuɗi. Ni fa bari in gaya miki gaskiya abin kunya ko gaba na bashi ba baya ba.
Ki dai yi haƙuri yanzu ki bari na je na dawo don girman Allah. Ki yi haƙuri ki zauna zauna kin ji? Ki dawo don Allah.
To, ai ko ina zaman jira. Don wallahi duk inda kika ɓoye sai na yi cikin ɗinki ko ina sai na ban kaɗa. Ina zaman jira. Ke kin san ni ku akan kuɗi?
Ya aka yi ne?
Girki fa ka tafi, amma ka ce sai zuba kake yi, kuma yunwa nake ji, kai da wa kuke hira?
Wai menene ne? Eh? Jibrin ne fa, Jibrin abokina.
Yanzu kai da ka sauka yin abinci, me kuma ya kawo Jibrin gidan nan?
Da shi muke magana, kin ce miyar kuka kike so. Shi ne na kirawo shi ya bani shawarar ya ake tsaida ruwan miyar kuka. Ba wani abu ba ne.
Ashe duk ƙaryar banza ce, ka ce min duk gidan ku gadon abinci kuka yi, kun iya girki, kowa ya iya abinci. Ashe baka iya ba.
To ai wannan na daban ne ai, ai ba irin wancan ba ne, wannan na daban ne.
Yanzu dai ka san me? Ni fa Jibrin nan gaba ɗaya bana son ya dinga zuwa gidan nan. Kawai daina zuwa mana gidanmu.
Jibrin ɗin?
Eh.
Abokina ne fa.
Eh, abokinka ɗin kawai ya daina zuwa.
Abokin arzikin nawa, abokin shawarar nawa, duk wata sana'ata da wani harkokina gaba ɗaya fa da Jibrin ake yi. Ta yaya za ki dinga faɗan irin wannan a kansa? Ki ce yanzu kawai a rabu da shi ya daina zuwa gidan nan. Sabida me? Abokin arziki, abokin mutunci, abokin da duk in na sauka daga kan layina yana ɗora ni daga kai, yana mai da ni kai.
Ni dai kawai ya daina zuwa gidanmu.
Kin ga, dakata dan Allah, wai ke wa ke ga miki mahaukaci ya warke ne ne ne? Eh, ko dan kin ga ana abin nan ne, dan an ce ayi abin nan kuma daga abin nan ayi abin nan kuma shikenan sai ki dinga abin da ranki yake so, haka ake yi? Eh, gaskiya ni na gaji wallahi, Allah na gaji.
Menene abin nan?
Ba zan yi wannan tsarin ba, ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba. Na gaji haka kuma.
Menene abin nan ɗin? Faɗe shi mana me abin nan ɗin?
Kin ga Amira, miyar kukan nan ma ba zan yi ba, ban iya ba kuma ba zan yi ba, ba zan yi miyar kuka ba. Eh, haka kawai miyar kuka ba zan yi ta ba wallahi ban iya ba kuma ba zan yi ba ki wallahi na tafi.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Na shiga uku. Ko dai abin da nake ya fara yawa ne. Akwai matsala kai.
Mai yin so na gaskiya ni na san ba zai yi kuskure ba. Mai yin yaudara a sokan hanyarsa ba zai ƙi tuntuɓe ba. So ne
Alhamdulillah Alhaji Okasha. Sai dai godiya Allah ga dukkan alamu dai an samu abin da ake nema. Dan ina ga dukkan alamu yarinyar nan juna biyu ne da ita.
Ikon Allah. To amma umma abin mamaki ita aka yi ta kasa ganewa kuma.
To kuma in banda abinka ai abu ne na yarinta. Ba ka gani abin da ba a taɓa yi ba wasu ma geme-geme da su sun taɓa yi ɗin sai kaga an same shi ba a sani ba. Barantana kuma ita da yake farin shiga ce. Ai da kai da ita ɗin ai duk rake ne sabon yanka. Shi yasa. A'a ai alhamdulillah na gode Allah. Wallahi abin da ake ta jira kenan dama.
To alhamdulillah ashe shi yasa da nake ta fama da rikici.
A'a ai kuma sai dai ai ta haƙuri. Ka san shi laulayin ciki iri-iri ne. Wani ya zo mishi da ciwo, wani gashi nan dai iri-iri. To ita kuma nata dama haka ya zo mata gashi nan da fitintunu. Ba ta son wancan ba ta son wancan. Ka san mai ciki sai an lallaɓa sai a hankali.
Alhamdulillah. Wato kenan har shi kansa wannan matsalar cewa ba ta son gida, ba ta son kaza, ba ta son kaza, ta fi son ɗan ƙaramin gida. Duk yana daga ciki kenan?
Ai tun da ka ji komai sai ta zaɓa ta ce wannan ta ce wancan. Yanzu kai ba ta saba ganin ka ba amma yanzu ba ta so ta ganka a kusa da ita? To ka gani? Ai yanzu ba mamaki wata ran kuna zaune a nan ta ce ita gidan ƙasa take so.
To gidan ƙasa kuma? Subhanallah.
To ya za a yi ai haka za a lallaɓa a kuma samu a je a zauna ɗin. Sai ka na ɗan lokaci ne ai abin.
Ai haƙuri za a yi ta yi tun da na ɗan lokaci ne, ‘yan watanni ne, wani ma kan ya haihu ya daina, wani kuma zuwa haihuwa ne. Duk daɗewar da za a yi zuwa haihuwa ne, in ta haihu shi kenan komai ya wuce.
Allah ya samu dace.
Amin.
Amma dai na ji daɗi sosai.
Eh.
To lalle dai kam, amma dai rikici dai ana shan sa. Sai dai Allah ya bani ikon jurewa.
A'a ana To amu. To ai kai abin ne naka ya zama biyu, ka taka tsini ga kuma wannan. To ka zo kana tunanin kishiya, tana tunanin kishiya za a yi mata, kaga ai.
Kin ga abu ne fa da ni da ban taɓa furta mata da bakina ba. Kin ga ita can take juya abubuwanta kuma take ta ɗan zarge-zarge. Abu ne na lokaci, kuma abun nan ban ce wai gashi gashi ba. Ita ce take ta abubuwanta, ko ba haka ba?
To ai ka ji tunda ka ce na lokaci kenan ana ɗan shinshina ne.
A'a ba wai haka ba. Ai kin ga dai misali ita abubuwa ne take ta zargi.
Eh.
Idan da yin ne ai da an yin, ko ba haka ba? Tunda dai ba a ce gashin za a yi ba, ai kamata a ce sai ta ji daga guri na sannan ya kamata a ce ta yanke hukunci.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, amma magana yanzu zuwa dai yanzu dai ai ba wannan magana tukunna. Yau ban jima.
To Allah dai ya sa ba hakan ba ne.
To.
Idan ni ma na soma wasu wasi akan abin wallahi.
Ayya, a ba komai, wannan kar ya wani dame kin Allah ya da musamman ga halin take ciki yanzu ta ji ke ma kina da waswasi, kin ga lamarin kuma sai ƙara lalacewa.
To haka ne, gaskiya ne.
Eh, sosai.
To shi kenan.
Sai Allah ya samu dace.
To ai ta haƙuri.
To ba komai, ba damuwa, ba damuwa.
Ai ta haƙuri da Allah. Bari in fito maka da ita mu tafi.
To shikenan.
Ai ta haƙuri. A riƙa lallaɓa ta a hankali.
To ba laifi. To insha Allah ba komai in Allah ya yarda. A'a. To. Na gode.
Halin so, so, so.
Assalamu alaikum. To na gode. A'a, ban koma ba tukunna. Ban ma je gida ba dai tukunna, eh, ban je gidan ba ma. Ban je. Shikenan, to zan yi magana. Insha Allah.
To, a Zuwaira, ni zan fita. Kuma alhamdulillah ina jin daɗin yadda abubuwa suke kasancewa a gidan nan. Ni dai gashi har na fara canzawa. Wai ina ƙanwata ki?
Wallahi ina ganin tana ɗaki, kai bacci ma fa nake zaton take yi tunda na ji ta shiru.
Ikon Allah. Ni tun da muke da ke na taɓa ganin haka in tambaye ki ita, in ga ranki a sake cikin daɗin rai kin amsa mu? Wannan al'amari ya min daɗi. Yadda na ga haka daga gare ki, Allah ya sa ita ma a ɓangaren ta haka abin yake.
Ai gaskiya ba komai tsakanina da ita, muna zaune lami lafiya. Ai tunda kai maganan nan yanzu babu wata matsala tsakaninmu.
To alhamdulillah.
Baraka, baraka ya albarka.
To alhamdulillah, ai haka nake so a ce kullum in ga kanku a haɗe ana rayuwa cikin aminci. Yadda kike ɗin nan na gani yau a gare ki, ita ma Allah ya sa haka zan gani daga gare ta.
To ai shikenan. Ita ma gaskiya hakan ne ma. Insha Allah hakan ne ma a gunta. Musamman ma aka ce babu tashin tashina. To me za a yi tunani? Lami lafiya ake wallahi.
To alhamdulillah. Yanzu kin ga abin da ya kamata? Sai mu dawo mu gina sabuwar rayuwa ta jin daɗi a cikin gidan nan. Duk abin da aka yi a baya na 'yan kusakurai da ɗan abin da ba a rasa ba, afallahu amma salafa. Sai a yafi juna, ni dai na yafe, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin amin. Zula daini komai ka yafe?
Ƙwarai kuwa.
Da abin da ka sani da wanda baka sani ba. Da abin da ka sani da wanda baka sani ba ka yafe?
To Zuwaira, akwai wani abu ɓoye yake nan da ban sani ba kike nufi ko yaya?
Haba Zula daini. Yanzu fa kai alƙawari. Kuma ina tambaya ka domin in ƙara tabbatarwa cewa ka yafa abin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda aka yi a gaban idonka da wanda ba yi a gaban idonka ba, kuma ka zauna kana juye-juye?
To ai ji ne kamar akwai lauje cikin naɗi, ai ni ba komai a raina, raina sake na faɗa.
A to shikenan.
Na yafe, Allah shi ne shaida.
Amin amin.
Ina ganin a kira min ita zaki, in ma bacci take a taso ta.
To, zan taso maka ita. Baraka.
Halin so, halin so, jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne.
Ko mulki ba su mallakar su dan shi sarki ne, yakan iya ɗaga daraja ta masoyi ko da bawa ne, yakan iya ƙasƙantar da masoyi ko da shi sarki.
Sweetheart, ina zuwa?
Balaguro zan yi.
Bulaguro, ya na ganka da jaka kuma?
Na ce miki balaguro zan yi. Zan ɗan yi balaguro ne. Yi mana. Balaguro zan yi.
Ma'ana bulaguro zuwa ina?
To, hijira.
Me ya faru, me aka yi maka?
Hijira zan. Tunda hijira wajibi ce ko? Eh?
Na sani, amma me yayi zafi, me na yi maka?
Deposit ɗin da na bayar na gidan nan. Eh, zan je in karɓa, in cilla gaba. In je in ƙara kaurin jari, dama jari na yayi ƙasa. To zan je in zuba jari, in ci gaba. Ke kuma sai ki zauna a cikin gidan nan, a bar miki gidan.
Ban fahimce ka ba, ban gane me kake magana a kai ba.
To ai na fuskanci duk abin da kike yi, kin san abubuwan da suke faruwa ne. Akwai wata a ƙasa. Kin samu labarurrukan duk abin da suke faruwa. Shi yasa kike shuka iskancinki da rashin mutuncinki san ranki. Ko ba haka ba ne? To idan na tafi na bar miki gida fa, kin ga sai ki zauna ki abin da kika ga dama da shi a cikin gidan nan ko? Ki abin da ranki yake so, gida dai gashi nan an bar miki sai ki zauna. Ni kuma zan tafi in amshi kuɗi na in je in ƙara jari.
Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Eh.
In ma dai na ma ba daidai ba ka yi haƙuri dan girman Allah. Amma za a yi ka tafi ka bar ni, dan Allah ka yi haƙuri.
Ita fa ƙasar Allah mai yalwa ce. Idan aka matsa maka a nan sai ka matsa gaba. Idan can ma ka matsa ma sai ka daɗa canzawa. Eh? Idan kana Najeriya sai ka koma Burundi, daga Burundi sai ka koma Chadi. Ko ba haka ba ne? Sai ka samu lada ai. Ita hijira wajibi ne ai, to ita zan yi. Kin ga tafiya ta. In ya so gida ki zauna ki zama wuƙa ko takobi sarkin gida ko kuma dodon gori. Ki dinga goye gida kina yawo da shi. Ni na tafiya ta ba zan iya wannan rayuwar ba.
Ka yi haƙuri.
Ma'asala ni dai na tafi.
Dan girman Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri. Na shiga uku, ka yi haƙuri dan.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Islam, kamar yadda kika sani, ni mutum ne wanda ba ni da alaƙa da harkar ƙarya. Iya abin da na sani shi nake faɗa. Kuma tun haɗuwata da ke akan gaskiya nake. Duk da dai saboda wasu dalilai sun sanya abubuwan da nake gaya miki ba ki yarda da su. To amma ina mai tabbatar miki ko da a baya baki yarda ba, yau dai zauna ne mu yi magana ta gaskiya da ke. Da haka a shirye nake dukkanin abin da yake ya shige miki duhu kike da shakku a kansa dangane da ni da abin da ya dangance ni, ki tambaye ni zan baki amsarsa bi'iznillahi.
Ba wata gaskiya ai. Kawai iya gaskiyanka ina son Baraka zan kuma aure ta. Shine kawai gaskiyar.
Wannan gaskiya ne, ina da kyakkyawar alaƙa da Baraka kuma maganar auren Baraka gaskiya ne. In dai da rai za a yi shi, kuma ina kyautata zaton ma a cikin wannan satin. Domin dukkanin abin da ya kamata a shirya na gama shirya shi. Amma ina so in tunatar da ke wani abu wanda dama kin riga kin san shi, kuma sanin yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya har na zaɓe ki a matsayin matar da zan aura, kuma nake jin cewa zan iya samun dukkan abin da nake nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayan ku baya cika sai ya so dan uwansa abin da ya so kansa. Wannan hadisi ne ingantacce da kowa ya san shi kuma ke ma kin sani. Hakan yasa kika so mu rayu tare da ke saboda wasu dalilai. Idan har za ki so ni don haka, ban ga laifin Baraka ba idan ta so mutum irina. Da haka abu na ƙarshe shine ina so ki shawara da mahaifiyarki saboda ni dukkanin abin da zan gaya miki a yanzu kina kan wani yanayi da ba lallai ki gamsu da hakan ba. Ki shawara da ita, dukkanin abin da ta ɗora ki a kai a shirye nake da in karɓa insha Allah.
Don haka yayi, Allah ya taimaka.
Allah ya kyauta. Ni zan fita. Bismillah.
Hello Umma.
Wa alaikum salam.
Umma, ina cikin damuwa.
Ga nan ni zan taho gida wallahi. Ji nake kaman ƙirji na zai fashe.
Wai ke dan Allah dan Annabi me yasa ba za ki haƙuri da rayuwar nan ba?
Eh. Umma dan Allah.
Islam, in gaya miki gaskiya magana guda ɗaya tsakanina ni da ke ita ce ta ƙarshe, daga ita ni ba wani ƙari. Ba nan gidan ba, wallahi ba dai gidana ba, kin ji na rantse, ba dai gidana ba, yawwa. In za ki riƙe mijinki, ki riƙe mijinki. Iya abin da zan iya gaya miki kenan tunda ke kunnen ki baya jin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ko tare suke ma.
Assalamu alaikum.
Amira.
Umma ina wuni?
Eh, na'am.
Wallahi akwai matsala. Kin ga Yusha'u yanzun nan da zai fita ba ki ga maganganun da ya gaya min ba. Gaba ɗaya hankali na ya tashi. Ya ma fita ya bar gidan ni ban ma san ya zan yi ba wallahi.
Amira, wai ko kuna da hankali? Ya haka ne, me yasa kuke so ku zame min irin wannan a rayuwa kuma?
Umma ni dai kin ga to yanzu ba maganan waya ba ne, ina so in zo gida mai magana dan Allah.
To bari ki jin gaya miki. Kin ganni nan? Ni ma da kike gani wallahi duk na zubar da makama. Na tuba yawwa yanzu. Ni ma na samu nutsuwa zaune nake kawai ina bauta wa Allah kuma yanzu. Yawwa. To ki ji in gaya miki. Dukkan ku kuku duka kowace ta zauna ta riƙe mijinta. Yawwa. Allah ba zai rufa muku asiri ku tona a kanku ba wallahi. Ko in ce ya rufa min ni ku tona min. Ku zo ku jera a nan gidan ko ku yaya. To ki zauna a gidanki, ni ba wadda za ta sake dawo min gidana da sunan zaman gida ta zo ta zauna min, na gaya miki. Ita ce magana ta ƙarshe da zan gaya miki. Yawwa. Ba na son wani surutu ya isa. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in bai dawo ya zan yi?
Halin so, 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 halin so.
Yawwa, Baraka. Abinda ya sa na kira ki ina son ƙara jaddada miki farin ciki na da yadda na ga al'amura sun sauya daga gare ki. Ita ma haka na ga abubuwa sun canza daga gare ta, abin ya yi min daɗi matuƙa. Saboda duk mutumin da yake gida da iyali kullum farin cikin sai ga iyalin nan nasa suna zaune cikin kwanciyar hankali da walwala.
To yaya dama wannan ai ba matsala ba ne insha Allah. Dama ita ce take yin neman maganganu da takalar-takale da ƙaryace-ƙaryacenta.
Kin ga ai ke kuma matsala ta da ke wani lokacin rashin iya magana. Ana magana ta gyara kuma kina kar in ƙara jin irin wannan daga gare ki. Abin da ya faru ya riga ya wuce, a manta da shi. Ku dawo mu gina sabuwar rayuwa a cikin gidan nan mu yi aminci. Kin ji?
Insha Allah yaya. To yauwa yaya, dama Malam Okasha ya ce za ku yi magana, zan ji saƙo daga gare ka.
Baraka kenan. To, Alhaji Okasha dai dama mun riga mun yi magana kuma ke ma kun yi magana da shi. Ya faɗa min cewa gaskiya shi ma yadda ya zo ya ganki ya yaba da hankalinki da tarbiyyarki. Da ya zo kuma ya ganki ya gaskata cewa eh lallai kina da cikar kamalar da ya kamata a ce an nemi aurenki. Don haka shi yanzu bai da matsala da ke. Illa matsalar nan tasa dai guda ɗaya ita ce wacce shi a yanzu halin da yake ciki ba zai iya ƙara aure ba. Amma duk da haka bai bar ki a haka ba, ya ce akwai ɗan uwansa ya lamunce masa zai zo ya nemi aurenki. Ke in taƙaice miki yanzu haka ma yana ƙofar gida.
Gaskiya ni yaya ba zan iya auren wani ba idan ba Malam Okasha ba. To magana ɗan uwansa, shi ɗan uwan nasa ma ya halinsa yake?
Ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ai ba wasa ba ne.
To yanzu ba yayi ni shi nake so, gaskiya ni ba zan iya ba.
Ciki ɗaya fa uwa ɗaya uba ɗaya.
To yayi ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya halayyarsa take?
Kar ki samu damuwa.
In kika gan shi a hankali za ku fuskanci juna, yanzu haka yana ƙofar gida. Daurewa za ki ki ɗauko mayafinki ki je ki gan shi ku gana ko ku fahimci juna.
Halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aka ce mun kuma ba Malam Okasha ba ne.
Yi mana. Masha Allah. Gaskiya ne. Ba Ukasha ba ne. Wannan Huzaifa ne.
Kamar ya ban gane Uzaifa ne ba.
Ina da zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Assalamu alaikum. Huzaifa. Malam Ukasha. Gaskiya ban san kan yi zaɓe ba sai yau. Wannan ai ta yi gaskiya ina son ta. Yau ai ta mafi kyau a gaske. Ai na gaya maka. To alhamdulillah. Komai yayi ba matsala. Na karɓa ina son ta. To shikenan to. I'm serious. Tsaya mana bari nuna maka ai mana ta yi. Bari shiga minti da al'afa. Ba nan bace? Gaskiya ne. Ba ita bace? Kai me haka ne? Ita ce ƙwarai kuwa. Wa zai ki wannan? Ba matsala. Ina yi fa. Ina son ta ba wani matsala. Ai ta.
Kai, gaskiya ba za ku rikirkita min hankali gida biyu ba wallahi.
Halin so, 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 halin so.
Ni dai gaskiya Okashan dai.
Eh?
Wallahi ƙarya kike yi. Kin sha ƙarya wallahi.
Ya haka. Yanzu kin tabbatar? Kin ga abin. Allah ka sa mu dace. Kin gama kishin ki dai gashi yanzu. Kin ga komai ko? Oh oh. Wannan dole in hakura ko ina da niyya. A ba na so gidana ya kama da wuta. Shikenan bari in dawo.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, a'a Alhaji Musa.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa.
Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa ga wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna.
So gidana ya kama da wuta, shikenan bari in dawo.